Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani PRK, ku garzaya, dukkan matsaloli na fito.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد. Al'umma masu kallon mu da sauraron mu a wannan shiri mai albarka, muna muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Kamar ko da yaushe, a yau ma Allah ya sake sada fuskokinmu a cikin wannan farfajiya wadda muke kawo muku fassarar mafarkai, fassarar tafin hannu, kana muke kawo muku bayani akan al'amuran da suka shafi al'amura na yau da kullum, kama daga abin da ya shafi jiyoyinku ko tambayoyi akan auratayyarku, musamman abin da ya shafi burjai, haɗin burjanku ku da matayen da kuke son aura ko mazajen da ku mata kuke son aura, ko tambaya akan matsaloli ta rashin lafiya, musamman matan da suka rasa mazajen aure ko mazan da suka rasa matan aure. Kana akwai tambayoyin da muka saba amsawa a cikin wannan shiri mai albarka. Malam Mubarak shi ne yake amsa muku waɗannan tambayoyi da kuke aiko mana. Malam, barka da shigowa wannan shiri mai albarka.
Barka da zuwa.
To alhamdulillahi, kamar kowane lokaci, kamar yadda kuma muka yi shimfiɗar shirin, akwai tambayoyin da muke amsawa, kuma a yau ma mun ƙara haɗuwa da irin tambayoyin nan, musamman na auratayya ɗin, a cikin comment section ɗin da kuke turo mana. Kada ku manta, za ku iya turo mana wannan tambayoyi akan waɗannan shafuka da kuke gani, ko ku kira mu kai tsaye akan lambobin wayarmu da kuke gani, ko ta WhatsApp ko kuma saƙon karta kwana ko kuma ta Facebook da sauransu. A yau ma muna da tambayoyin aure kamar guda huɗu, to amma za mu fara da guda biyu duba da lokaci. Tambaya ta farko ta zo daga wani bawan Allah wanda ya ce dai sunan shi Nasir, bai faɗi daga wane gari ba, yake neman ƙarin haske da bayani akan auren Nasir da mai suna Khadija. Na'am, wannan su ne tambayoyinmu ta farko kenan.
To, alhamdulillah, auren Nasir da Khadija, idan mun duba yanayi na, yana da fuskoki da yawa na alkhairi.
Na'am.
Idan mun duba fuska na musharakansa, kaga musharaka ce mai kyau wanda kuma ake samun ɗaukaka, musamman in malami ne zai samu tarin mabiya.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma zai samu ɗaukaka da alherai da kaddarori da buɗe makarantu. Mawaƙi ne shi ma zai samu mabiya sosai ko sha'iri. Sannan kuma idan mai odan kaya ne, shi ma za a samu alheri sosai. Sannan idan mai harkan kwangila ne ko sare-saren kayayyaki ko harkoki da yake na kaddarori, to shi ma in Allah ya yarda za a samu alheri. Sannan kuma jalabinsa na da ƙarfin gaske wanda ko da Nasiru bai da aikin yi ne, in dai ya samu Khadija ya aura, sai ya samu aiki da yardan Allah. Sannan kuma idan mun duba lambobin kuɗinsa ɓangaren digiri kenan, su ma ƙarfafa ne. A taƙaice dai auren gaskiya ya kai aure. Eh, duk abin da ake nema na inganci da ɗaukaka akwai shi a auren, insha Allah. Sai dai kawai ƙalubalensa, za ta dinga so ya bi ra'ayinta ko kuma shi ya so ta dinga bin ra'ayinsa. Dole sai dai ɗaya ya haƙuri da ɗaya. Yau ta wajen ra'ayi ne, in ma da wani abu da zai kawo rashin zaman lafiya ta wajen ra'ayi. Eh, insha Allahu. To wannan shi ne a taƙaice.
Na'am, to Allah ya saka da alkhairi. Muna da tambaya ta gaba wadda ta fito daga wata baiwar Allah mai suna Ummi. Sunan nata Ummi ya nuna, amma tana tambaya ne, kuma ita Ummi ɗin a jihar Katsina take. Amma tana tambaya ne akan auren mai suna Aisha da Musa.
Na'am. To alhamdulillah, shi auren Aisha da Musa, shi kuma mumtajizi ne.
Tsaka-tsaki.
Yawwa, tsaka-tsaki. Ba yabo ba fallasa. Mumtajizi ne. Amma kuma ɓangaren musharakansa, To ɓangaren musharakansa haka yake muntajiri. Amma kuma ɓangare na harkokin kuɗinsa yana da kyau. To ga mai sa'a, inda dai a auren huɗu rufin asiri ake samu ɗan na kashewa, wasu kuma sukan yi kuɗi daga farko. Amma irin wannan auren huɗun in aka yi sa'a akan tara manyan kuɗaɗe. Musamman ana addu'a. Eh, musamman kuma in ya zamana mijin yakan ɗan fita ya ɗan bar gari ya ɗan je nema. Ko kuma yana ɗan harkokin sadarwar nan, harkokinsa wanda zai zamana zai iya harkoki da wanda suke can nesa a duniya yana zaune. To duka dai har sabgan dai in dai ana da mu'amala da mutanen nesa to ana samu sosai. Eh, auren kawai wannan da Allah ya sa musharakan tana da kyau. To da kafin a samu aure mai kyau wannan ma sai an duba.
A huɗun.
Eh, a ce musharakansa tana da kyau. To da a sa'idai ma sai an duba kafin a samu kamansa.
Duk da kasantuwar lambar shi a.
Eh, a musharaka huɗu ne. Yauwa. Kuma digiri ɗinsa na ɓangaren kuɗi da kuma ɓangaren awon jalabinsa suna da kyau. Yauwa. To shi ne ma dalilin da zai sa ko da huɗun ne ga mai addu'a zai iya samun kuɗi sosai. Eh, da ɗaukaka. Insha Allah. Sai dai shi ma idan ba a kai hankali nesa ba ana iya rabuwa. Sakamakon matan wasu yawanci irin wannan auren ko dai ya kasance mutum ya auro matan wacce take tafi danginsa kuɗi ko kuma iyayenta sun fi nashi kuɗi ko kuma ya kasance ita matan bayan an auro ta ta fi shi kuɗi. To ka ga ta fi shi samu. To wannan zigi ɗin zai sa matan yana samun gudunmawa ta wajen matan a kan lamurkan ɗan abin hannunta haka. To wannan in ba a kai hankali nesa ba zigi na iya raba auren. Eh, shi ƙalubalensa kenan. Insha Allah.
Masha Allah. To akwai wata tambaya da ta zo mana daga wani bawan Allah mai suna Muktar Musa Baba.
Na'am.
Ya ce yana wa malam fatan alkhairi da masu gabatar da wannan shiri baki ɗaya. Sunana Muktar kuma ina da rufin asiri daidai gwargwado.
Na'am.
Ina so zan aure, ni ina son malam ya ban shawara ko kuma wacce mace ya kamata in aura wadda za ta so ni sosai ba wai abuna ba wadda zan iya juyawa.
Na'am.
Sunansa Muntari. Ya ce shi bai buƙatar kuɗi, kawai irin matar da zai dinga juya ta za ta so shi sosai ɗin nan yake buƙata. Wane aure ne kuma in so samu ne yana son sanin sunan matar domin ya nema.
To auren da zai so ya juya matan yanda yake so. To wannan sai dai ya biyo mu ta WhatsApp sai a tantance saboda akwai aurarrakin da so samu a ce a lokacin da ya ga yarinyar sai ya mana magana.
A bai ma kai ga ganin ba wai.
Ok, bai kai ga ganin ba.
Wai shin a yana so ya san akwai auren ne da wanda shi zai dinga juya ta ɗin.
Eh, to sai dai auren biyar.
Na'am.
Sai a samu sa'idan auren biyar. Shi kuma wannan ba mu da macen da take a yanzu, ba mu da wannan macen haka wanda za mu kawo masa wacce ta daidai da biyar ɗinsa, sai dai in ya biyo mu za mu bibiya masa.
Kuma
sai mu gano wani mu ba shi suna saboda sunan Muktar wani lokacin sai a baka binciken mutum 100 baka samu Muktar ɗaya.
Gaskiya eh, haka yake, haka yake.
To sunayen da yawanci da ba ma yawan samun su wajen bincike to ba mu cika riƙe komai nasu ba.
Na'am.
Amma dai za a iya bibiya mai insha Allah.
Na'am.
Amma dai auren biyan ne ke da wannan. Mutum yakan ɗan yi iko a gidansa sosai.
Na'am.
Auren biyan na da wannan sosai ma.
Masha Allah.
Insha Allah.
To malam, akwai sunayen da aka saba badawa na irin matayen da ya kamata mazajen su nema domin samun ɗaukaka kuma biyan buƙata da rufin asiri, ko kuma su matan ana ba su sunayen da ya kamata. A baya mun kawo mai suna Faɗima da mai suna Aisha ne. To a yau kuma za mu so idan da hali malam ya ba mu sunayen matayen da namiji mai suna Muhammadu ya kamata ya nema domin samun ɗaukaka da rufin asiri.
To, duk mai suna Muhammad, a matansa ta farko akwai Maimuna, akwai Aisha. Musamman ɓangaren malamai da 'yan kasuwa masu odan kaya.
Na'am.
Yawwa, sannan kuma wanda suke ga ana samun ɗaukaka fiye da kima. Eh, musamman malamai.
Maimuna da
Eh, ko manyan 'yan kasuwa dai.
Na'am.
Yawwa, sannan kuma akwai zai iya auren ko mai harkan shura ma dai zai iya, kamar fim da sauransu.
Na'am.
Yawwa, akwai irin su in ya samu Safiya ma za ta yi.
Na'am.
Yawwa, in Allah ya yarda ita ma akwai ɗaukaka a ciki. Irin su Sa'adiyya shi ma duk za su masa. In dai ya kasance da Safiya da Sa'adiyya aurensu dai sai ya kasance yana dafa'i saboda biyan ne.
Biyan ne.
Ita kuma wancan Maimuna da Aisha bakwai ne.
Na'am.
Amma kowanne akwai ɗaukaka a ciki.
Na'am.
Yawwa, sai kuma irin su Ramlat ita ma za ta yi.
Na'am.
Eh, insha Allahu.
Na'am.
Da dai sauran matattaki suna nan da yawa. To Maryam ma takan yi, to amma dai digirinsa da Maryam ba shi da ƙarfi ne. Alƙawurka za su dinga kuɓucewa wani lokaci.
Na'am.
Eh, ba za a yi ƙita'ar dukiya ba, to amma akwai abubuwan da za su dinga kuɓucewa.
Na'am.
Eh, saboda lambobin cika alƙawarin ba su da ƙarfi.
Na'am.
Insha Allah.
To, idan duk da dai akwai ɗan ragowar lokaci, za mu so mu ji shi kansa mai suna Abubakar. Don mu biyo abin daki-daki, muna taɓa matan, muna taɓa mazan.
Gaskiya ne.
Kamar shi mai suna Abubakar, matayen da ya kamata ya yi.
To, mai suna Abubakar ya iya samun Abubakar, muna da Khadija.
Za ta yi.
Eh, Khadija za ta yi.
Na'am.
Muna da Khadija, duk da dai kusan zan iya cewa Khadijan ce na fi riƙewa. Saboda aurensu da Khadijan nan yana da ƙarfi sosai.
Na'am.
Eh, na ɗan fi riƙe Khadija a wannan lokutan.
Na'am, ga shi Abubakar kenan.
Eh, gaskiya. Saboda yawanci in Abubakar sun zo, na fi cewa su nema Khadija. Ko in Khadija ta zo na fi cewa ta tsai da Abubakar.
Na'am. Na'am.
Eh, amma a Maimuna ma za ta yi.
Shi ma.
Ƙwarai kuwa. Domin Maimuna in dai ɗan kasuwa ne, in ya fara samun wasu mahaukatan kuɗi sai an zata tsafi yake.
To.
Saboda auren Abubakar da Maimuna auren gidan biyu ne, biyun ma kuma irin mai kawo manyan kuɗin nan wanda ya wuce kwatankwacin auren Zainab ne da Ibrahim.
Sa'idi. Na'am. To.
Eh, kuɗin ya wuce hankali.
Na'am.
Insha Allah.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Mun ɗauko batutuwa kan na aure, sai can kuma muka hango wata tambaya daga wata baiwar Allah mai suna Aisha. Aisha, kamar yadda ta yi bayani a baya, ta kasance a wani yanayi auren dai ba yabo ba fallasa za a ce, kuma ta kawo kukanta ko in ce take neman shawara, amma fa ta ce ita a yanzu ba ta da halin da za ta bai wa mijinta kuɗi ya ƙara aure, kuma wallahi malam ina da kishi. Malam, me ya kamata a yi? Ta ce auren da take yi da mijin nata ba yabo ba fallasa.
Na'am.
Kaga kenan ba hali na daidaita, kuma ta ce ba ta da kuɗin da za ta ba shi ya ƙara aure.
Kaga sai Na'am.
Duk da wannan kuma ta ƙara da cewa wai tana da zafin kishi. Ai Aisha.
To, eh, lallai kam ai Aisha shi dama.
Gaskiya gaskiya fa Aishoshi.
Akwai su da kishi.
Akwai su da kishi. Tana neman shawara ne.
To yanzu to.
Ta ce kuma tana da kishi fa malam.
To haka ne, sai su san yadda za a iya ƙara aure, sai a raba gida.
To, a raba gida.
Eh, sai a raba masa gida.
Ta yi haƙuri dai a ƙara auren.
Eh, lallai.
A nemi sa'idin aure.
Yawwa.
Aka samu yadda ya kamata. Shikenan Malama Aisha, sai a raba gida.
Eh, shi ne kawai magana. Yawwa, saboda yanzu ana nan ku ba ku ci gaba ba ko kuma ba ku bari 'ya'yanku sun ci gaba ba.
Gaskiya ne.
Saboda in aka yi ya zama na iyaye babu su ma 'ya'ya, in ba Allah ya yi nasibi ba sai ka ga ɗagawa yana wahala.
Subhanallah.
Amma aka ce akwai Iyaye ɗin akwai ɗin, to yawanci 'ya'yan sun fi saurin ɗagawa. Duk da dai Allah ke ɗaga kowa.
Wannan gaskiya ne.
To amma idan da akwai ɗin, yawwa, to su iyaye ka ga ɓangaren ilimi za su yi, yaro zai yi ilimi ingantacce.
Sila.
In sana'a ne za a ɗora shi abin da ya dace, nan da nan sai ga kafin ya san gwagwarmayar rayuwa ma ya wuce wurin.
A ɗora su. Gaskiya.
Shi kuma wanda sai ya sha gwagwarmaya, ka ga sai ya wahala kafin ya kai ga inda ake so.
Na'am.
Lallai kam.
To gaskiya ne. To Malama Aisha, da fatan kin ji wannan bayani da aka yi. Allah ya saka da alkhairi. Kai lada ga magabata. Kuma a nan za mu ja labulen shirin, sai dai a tara da mu a wani makon. A madadin shi kansa malam da ya ba mu lokaci kuma ya amsa mana waɗannan tambayoyi, da waɗanda suka yi hidimar ganin shirin ya zo gare ku. Wannan shiri yakan zo muku a wannan tasha ta TRK, kuma yana ba da gudunmawa akan al'amuran da suka shafi rayuwarku, kama daga bincike akan tafin hannunku, bincike akan fassarar mafarkanku, ko kuma akan wasu al'amura da suka shafi rayuwarku kuke neman ɗauki ko mafita ko shawarwari daga gare su. Muna jin daɗin tambayoyin da kuke aiko mana, kuma muna iya bakin ƙoƙarinmu ganin mun ba ku amsoshin tambayoyin da kuke aiko mana. A nan za mu ja labulen shirin, sai a tara da mu a wani makon idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Da ikon Allah. Mubarak Sani TRK namu masanin tauraro na ɗan adam da fassarar.